Ita ce kamar a ce immediately bayan Annabi Ibrahim ya sami yaƙini, immediately sai ya fara ƙoƙarin nuna ma mutanensa abin da su ma za su hau kan yaƙini in suna da rabo. An gane ko? Wannan shine falan ma janna, wannan faɗin abin da take nunawa kenan. An gane ko? To sannan sai suka ce banda haka, idan muka koma cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki cikin Suratul Anbiya ya ba mu labari cewa dama tintini Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Ibrahim shiriyarsa, inda yake cewa walaqad ataina.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Na'am.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي
To amma kada ka tsallake iyayenka da ƴan uwanka a lokacin da ka zo kake nuna wa mutane tafarki na gaskiya. Ina fatan mun gane. So kun ga wannan ya nuna, sannan kuma da'awa ana farawa ne da da'awar tauhidi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa koya masahabbansa, duk wanne ya tura a matsayin ambasadan kira zuwa addinin musulunci, to abin da manzon Allah yake kira zuwa gare shi zai ce in ka je ka fara kiransu zuwa kalmar la ilaha illallah, saboda ita ce fandisho, a kanta ake ɗora sallah da azumi da karatun ƙur'ani da sadaka da kyauta da duk wani abu da ka sani na kirki da nagarta da ake yi don a samu lada. To ana ɗora shi ne akan fandishan kalmar la ilaha illallah. Idan wannan kalmar ta targuɗe ta samu matsala, to duk abin da za ka ɗora a kanta ba zai zauna ba. Ina fatan mun gane. Shi sa kuka ji an ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Imanin ka ya zama nagartaccen imani ingantacce shine al'amari na farko. Kakka yadda ka riƙa wasa da al'amuran da suka shafi imaninka. Kuma shine abin da ko baka da komai in ka je gaban Allah, Allah yana da damar ya ce ya yafe maka komai, shiga aljannatin da kana da imani. Yana da dama kuma ya ce to za a ɗan maka ya fursuna, ka ɗan ya fursuna ta awanni sai ka shiga aljanna. Kuma koma me aka yi dai, in dai ka je gaban Allah da imani lafiyayye, to ba za ka dawwama a cikin wuta ba, dole za ka koma rayuwarka dawwamammiya a cikin aljanna. Saboda haka mu kiyaye wannan. Sa'an nan kuma idan muka lura za mu ga a ciki Annabi Allah ya nuna mana cewa mu yi ƙoƙari mu riƙa lura da iyayenmu. La'alla ya zama cewa kana da iyaye, wasu suna kan daidai, wasu ba sa kan daidai. An fahimta ko? To a nan gurin akwai darasin da Allah ya nuna mana nan cewa mu riƙa ƙoƙartawa muna kallon iyayenmu da suke kan daidai, muna bin tsarinsu. Kun ga ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya ce masa ya ba mu labarin Annabi Ibrahim, Allah ya sa shi ya ba da wannan labarin ne saboda lokacin da yake kiran Ƙuraishawa zuwa tauhidi da daina bautar gumaka suka ƙi, shine sai Allah ya ce to ka gaya musu ba kai ka fara wannan aikin ba, kakansu da suke takama da shi Annabi Ibrahim shine ya fara wannan aikin na kira zuwa a daina bautar gumaka, a riƙa bautar Allah. Kaga Allah yana nuna maka ka ji ka fahimci tarihin kakanninka. Ƙila yanzu wani abu ya shigo cikin gidanku na bid'a, amma da za a koma tarihi da tarihi sai a ce kakanka fa shine shugaban Ahlus sunnan garinku. To kenan wannan turba ya kamata ka koma. Kakanka shine wanda yake riƙe da tuta ta tauhidin garinku, kenan wannan ya kamata ka koma. Ina fatan mun gane. Sannan kuma wannan yana nuna cewa alloli waɗanda suke bautar gumaka suna da alloli sama da ɗaya, shi kuma Allah ɗaya ne. Kuma a ƙa'ida ta Allahn da yake wanzar da al'amura bai kamata ya zama sama da guda ɗaya ba. Saboda idan da a ce a duniyan nan wanne yake lura da duniya yake ba mutane rayuwa da abin da rayuwa take buƙata, kuma yake kula da jujjuyawar duniya da gudanar da ita, ba shi kaɗai ba ne, ba Allah ba ne shi kaɗai, akwai wani Allahn da suke ba da umarni tare, to da yanzu an samu rigima. Da yanzu rigima ta harke tsakanin wa'innan allolin. So kaga kenan kasancewa suna bauta ma gumaka masu yawa dalili ne akan cewa wa'innan gumakan ba abun bauta ba ne. Saboda wane ne zai ce a yi ruwa a cikinsu, waye zai ce a baku abinci, waye ne zai ce ka a yi ruwa, wane ne zai ce baka cancanta a baka ba? Ƙila lokacin da wani gunkin zai ce kai ya kamata wane shekarar nan ya zama mai kuɗi, Wani gunkin zai ce wallahi ba zai zama mai kuɗi ba, wannan mutumin ne zai zama mai kuɗi. To kaga me zai faru? Sai rigima. Shi sa Allah ya ce law kana fihi ma alihatun
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
fa subhanallah.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Ubangiji ta'ala ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah. Wannan sama da ƙasan da kuke gani, inda a ce akwai wani abun bauta banda Allah shi kadai, a ce akwai wani wanda ake bauta ma kuma yana da irin capacity da ƙarfi na Allah, Allah ya ce la fasadata, da ƙasa da sama sun yamutse, ba yadda za a yi a zauna lafiya. Saboda haka kun ga kasancewa suna bauta ma asnaman alihatan, gumaka a matsayin alloli, ya nuna cewa ba su ba ne. Kuma inda gumaka suna da iko, to da gunki ɗaya shi ya isa kawai a bauta mai, saboda zai samu wannan ikon. So saboda haka babban abin da muke so mu riƙa lura da shi shine shiriya irin ta annabawa wacce Allah ya ɗora annabawa a kai, kuma mu riƙa ɗaukar salo irin na annabawa ko da wajen tattaunawa da waɗanda suke ba sa kan shiriya. Mu ɗauki salo na tausayi da jin ƙai da kira zuwa tafarkin Allah da tsari irin na annabawan Allah. Sannan mu ɗauki salo irin na tausasawa da kuma amfani da dalilai na hankali masu gamsarwa a cikin wato ƙissoshin da Allah yake ba mu na annabawan Allah a lokacin da suke tattaunawa da waɗanda ba su yarda da Allah ba. Saboda haka za mu dakata a nan, insha Allahu ta'ala gobe za mu tashi akan gaba ta gaba, wacce ita ma har yanzu gaba ce ta Annabi Ibrahim da mutanensa da kuma wasu nau'o'in tattaunawa da suka ƙara yi da su a babi na ƙoƙarin gamsar da su cewa abubuwan da suke bauta ma ba Allah ba ne, kuma ba su cancanci su zama ababen bauta ba. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu lafiya ya kuma datar da mu. Muna ƙara kira ga 'yan uwa a daidai wannan gabar, a kuma wannan lokacin da muke ciki mai albarka na azumi. Muna kallon irin abubuwan da suke faruwa na rashin jin daɗi. Kullum in ka leƙa social media sai ka ga irin abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe na rashin jin daɗi, da yadda ake ƙoƙarin lallai sai an yamutsa ƙasar nan ko ta ina. Wallahi Najeriya a kewaye take, kuma iya abin da ake ƙoƙari shine a ga Najeriya ta yamutse. Aƙallan abin da ake nema kenan. Aƙalla in baka iya karatu baka karanci cewa abin da ake neman ya faru a Najeriya shine yaƙin basasa. Ko dai yaƙin basasa mu imu a matsayinmu na musulmai wanda ake ƙoƙarin sai an haɗa Fulani da Hausawa, ko kuma yaƙin basasa na mu da abokanan zamanmu a cikin Najeriya da Allah ya haɗa mu zama waɗanda suke ba musulmai ba, Kiristoci. Kuna kallon yadda za a je a kashe wasu a cikin waɗanda suke 'yan ƙabilar Birom na Jos, sai a dawo kuma a kashe wasu a cikin ƙabilar Fulani. Me wannan yake nuna maka? Ana buƙatar cewa lallai sai an samar da masifa da hargitsi wanda zai zama kowanne ɓangare su ji cewa me? Su ji cewa ba za su yadda ba, ba za su gamsu ba. Ko kuma a'a, muna kallon abin da yake faruwa na irin 'yan bandits, irin yadda ake ziga su, ake ɗaure musu gindi, suna azabtar da 'yan uwanmu a cikin wannan wata, su kashe na kashewa, su riƙa azabtar da na azabtarwa, duka na rashin imani da azabtarwa ta rashin imani, wanda za ta sa ba yadda za ka yi sai ka ji cewa in ka haɗu da wannan sai ka yi masa kaza, sai ka yi masa kaza. Me hakan yake nunawa? Kuma a daidai lokacin da hankalin shugabanninmu ba a kan nan yake ba. Mu ma abin takaici sai ya zama hankalin namu iyakacin inda ya takaita a lokacin da muke ganin wannan abin. Amma idan muka bar wannan bidiyon muka daina ganin shi, sai mu manta da cewa wani abu yana faruwa wanda yake nema ya kawo ƙarshen zaman lafiyar al'ummarmu a cikin wannan ƙasar. Wallahi al'azim sai mun yi da gaske, mun dage, dagewa kala-kala. Na ɗaya, dagewa wajen neman musulhunta tsakaninmu da Allah. Ko shakka babu, wa'innan abubuwan da suke faruwa wallahi suna da alaƙa da laifukan da muke wa Allah. Dole mu gamsar da kanmu, dole mu yadda da cewa Zunuban da muke yi sun cika ƙasan nan, sun cika duniyan nan, kuma Allah yana ta mana gargaɗi kafin a je gabar da no returning, no returning back. Allah ya riga ya yanke hukuncin da zai hukunta, sai dai na gaba ya gaba, wanda kuma suka yi saura in Allah ya ga dama ya tashe su akan wata rayuwar da za su alkinta rayuwarsu. Mu mai da hankali wajen ƙara mai da hankali wajen addu'a. Wannan dama muke da ita. Ramadan Allah ya sanya shi ya zanto dama ce ta addu'a ba dare ba rana. Ba lokaci ba ne da zaka ce sai lokacin da kake azumi ake yin addu'a da Ramadan. A'a, in kai haka baka fahimci ma Ramadan ba. Shi Ramadan daga cikin abin da yake banta da shi, ko da daddare ko da rana, ko lokacin da ake karɓar addu'a ko ba lokacin ba ne, to shi lokacin karɓar addu'a ne shi kan shi wata. Saboda haka mu amfani da wannan damar wajen addu'a da neman Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mana wannan masifar da take cikinmu. Amma al'amarin ya wuce duk inda muke tsammani. Mu amfani da dama wajen roƙa ma shugabanninmu Allah ya dawo da hankulansu kan abin da suke mulka da amanar da Allah ya ɗora musu. Waɗanda kuma Allah ba ya riga ya hukunta cewa su azzalumai ne, mu yi addu'a Allah ya nesanta mu da su. Mu yi amfani da hankalinmu da tunaninmu wajen janyo hankalin junanmu, kan mu yadda a haɗa mu rigima wadda za ta zo ta ci mu, ta ci dukiyarmu, ta ci iyalanmu, ta kuma ragargaza ƙasarmu. Mu la'akari da ƙasashe da dama. Yanzu kun ga Sudan tana zaune lafiya, aka zo aka haifar da irin wannan masifar, aka raba tsakanin kudu da arewa. Ya zanto kudancin Sudan su ne waɗanda ba musulmai ba, arewacin Sudan ya zanto su ne musulmai. Farkon abin da ya samu kusan isa samu kudancin Sudan shine saboda ba su da albarkatu, sai zanto yunwa da talauci da masifa ita ta haike musu, suka rasa inda za su kai kansu. Har ya zanto kai ka ce za su yanka junansu su ci. Wallahi abin da ya same su kenan. Su kuma ɓangaren arewacin Sudan da suka zama suna cikin kwanciyar hankali kuma musulmai ne a galabinsu, ƙarshe me ya faru? Sai aka zo aka haɗa su fitina ta mulki da yaƙi. Kun ga yadda suka ragargaza Sudan. Yanzu sai dai a ɗauko gina Sudan daga tushe. An ragargaza ta, ta yi raga-raga. Ku kalli Libya, ku kalli Syria, ku kalli ƙasar Yaman. Uwa uba yanzu gashi Amerika ta zo ta girke sojojinta. Ana cewa yanzu sun kusa soji 500 a ƙasar nan. Akwai wata ƙasa da sojin Amerika suka taɓa shiga suka fita lafiya? Kai da kake ba musulmi ba kake ganin cewa kamar wannan zuwan sojojin musulmai za a azabtar, waye gaya maka addini ya damu Amerika? America is the first a gurin Amerikawa. Duk abin da za a yi, Amerika ita ce ta farko. Don haka tattalin arzikin yanzu Venezuela Kiristoci suka taimaka, ba Kiristoci ba ne? Amma me ake yi? Magana ce ta mai. Yanzu Iran, maganar da ake ta yaƙin Iran, wannan ita Isra'ila tana so, Amerika kuma tana so a sassauta, amma kuma Isra'ila tana mata barazana, tana wa Trump barazana da wannan fayil ɗin na Jeffrey Epstein. Tana cewa in bai yadda an ci gaba da yaƙin Iran ba, za ta saki wa'innan fayilillukan wajen miliyan 3, wanda suke dukkansu in aka sake su sai mutuncinsu ya ƙara zubewa, inda a ce suna da sauran mutunci. Duk akan me ake yi? Akan mai ne yanzu na ƙasar Iran. Kai da kake Najeriya kana tunanin cewa akan addininka na musulunci ko na Kiristiyaniti za su zo? Ba shi ake magana ba. Magana ce ta tattalin arziki. Magana ce ta sun kalli abin da suke da buƙatar shi a Najeriya. Don haka duk wani dalili da zai sahale musu shigowa sai sun neme shi. Iraki da aka ce da Saddam yana da makamin ƙare dangi, da aka gama ragargaza Iraki aka shige aka ba 'yan Shi'a ita, aka yi kashi mu raba da man Iraki, an samu makamin ƙare dangin? Lastly, bare-baren nan suka fito suna excusing, suna cewa sun yi kuskure, sun shiga Iraki bisa kuskure, abin da suka tuhumi Iraki babu, don haka suna ba duniya haƙuri. Amma dukkanmu har yanzu muna kwance, ba ma la'akari da abin da yake gudana a duniya. Saboda haka ya zama wajibi wallahi da mu da shugabanninmu mu shiga taitayinmu. Wallahi ba wanda ƙasar nan za ta madaɗi. Idan masifa ta zo, Wallahi ba zaɓar ka za ta yi ta ƙyale wannan, ta zaɓi wannan, ta ƙyale wannan ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku guji fitinar da masifar da idan ta zo kan mai uwa da wabi take yi, ba wai wa'inda suka jajibo ta kawai za ta sama ba. Saboda haka ya ku ƴan uwa, mu yi amfani da wa'innan damammaki, mu zama masu hankali, mu zama masu lissafi, mu zama masu lura, mu kirawo ƴan uwanmu, mu fahimci junanmu, mu daina kashe junanmu. 'Yan bandit su fahimci cewa zaluncin nan da suke da'awar ana yi musu, in har shi ne dalili, to wanda yake cikin gari ma shi ma bai tsira ba akan wannan zaluncin, haƙuri yake yi, haƙuri yake yi idan har shi ne dalili. Idan ko ya zama dalili ne na ta'addanci, to ya zama wajibi a yaƙi ta'addanci, ya zama wajibi da hukuma da duk waɗanda za su tsaya, za su iya su tsaya su yaƙi ta'addancin nan. Amma abin takaici shine a ce maka, mamakin da nake har yau, wallahi har yau ina mamaki, har yau a ce kana gwamna a irin ƙasa irin Najeriya a yanayin da take ciki, ko kana minista a ƙasa irin Najeriya a yanayin da take ciki. Sai ya yarda da cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah, sannan kuma ya gamsu da cewa duk abin da ba Allah ba bai cancanci a bauta mai ba, ko menene shi, komai matsayinsa. Saboda haka duk wani wanda zai bauta yayi zai yi bauta, Allah madaukakin sarki ke zai bauta ma. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Ku duba wannan kiran da Allah ya yi, ya kauce daga ya ayyuhan ladina amanu, saboda in aka ce ya ayyuhan ladina amanu, to waɗanda suka yi imani kawai kiran ya shafa. Amma tunda yanzu magana za a yi akan abauta ma Allah, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya haɗa wanne ya imani da wanda bai imani ba. Wannan kiran shine Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta ma Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanne ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda ma suka zo kafin ku. Da kai da mahaifanka da kakanin kakanin kakanka har izuwa annabi Adam, Allah ne ya halicce su. Allah ya ce wannan Allah shi kamata ku bautawa. Annabi Isa yana halitta ne? Akwai wani abu da annabi Isa ya halitta? Akwai wani abu da annabi Muhammadu ya halitta? Akwai wani abu da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Yusha'u da annabi Haruna suka halitta? Saboda haka ba su cancanci bauta ba. Idan annabawan Allah ba su cancanci bauta ba, shehunnai sun cancanci bauta? Me yasa ake bauta musu? Me yasa za a ɗauko wani shehu a kafa shi ya ma mutu a kai kabarin shi, a je kabarin shi ana bauta masa? Bai cancanci bauta ba, baya iya yin halitta. Da yana iya halitta da bai kashe kansa ba. Ina fatan mun gane. Sai Allah ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, wannan shine ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shine ya halicci waɗanda suka zo kafin ku. Allah ya ce la'allakum tattaqun, hakan zai sa ku ji tsoron Allah. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan, wannan Allah da ake kiran ku ku bauta ma shine wanne ya sanya ƙasa ta zanto a shimfiɗe fetal kuke kallanta. Ga ta ƙasa ce a shimfiɗe fetal kuna kallanta, ji Allah. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an, sannan Allah madaukakin sarki ya sanya wato sama ita kuma ta zanto gini ne, kaman gini gata. Wa anzala minas sama'i ma'an, Sannan kuma Allah fa shine ya sauka, wannan Allah shine ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min ath-thamarati, ya riƙa fito muku da tsirrai daban-daban daban bihi da wannan ruwan sama, rizqan lakum, saboda su zama arziki a gare ku, da wanda kuke ci, da wanda kuke sayarwa, da wanda kuke kaza, da wanda kuke kaza. Allah sai ya ce fala taj'alu lillahi andada. Haba mutane, ku daina sa ma Allah abokanan tarayya mana, ku daina sa mai kini. Wa antum ta'lamun, alhali kun san da cewa shine makagin duniya da abin da yake cikin ta. Ba wanda ya kagi duniya, ba wanda ya kagi abin da yake cikin duniya. Wanda ya kage ta shine abin bauta. Me yasa kuke sawa Allah kishiyoyi a wajen bauta? In kuka tashi roƙo ku roƙi wani Allah, in kuka tashi neman biyan buƙata ku nema a gurin Allah. Kun yi adalci? Shine abin da Allah ke tambaya. Wannan adalci ne? Kai kanka halittar Allah ne, abin da kake takama da shi halittar Allah ne, kuma sai ka ɗauki haƙƙin Allah sai ka ba wani. Kai in aka ɗauki haƙƙinka aka ba wani za ka yadda? To haka Allah madaukakin sarki ya sake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Na'am, aramma.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Na'am.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyami. Haƙiƙa Ubangijinku shine wanda ya halicci sammai da ƙasai baki ɗayansu. Allah ya ce fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi, sannan kuma shine wanda ya daidaita akan al'arshi. Allah ya ce yughshil laylan nahara, dare yakan zo ya lulluɓe wato yini, hakanan yini yakan zo ya lulluɓe dare. Ya tulubuhu hafifan, zaka ga da rana ta fito sai ka ga dare yayi, da dare yayi sai ka ga rana ta yi. Shine ma'anar ya tulubuhu hafifan, kowanne na neman kowanne cikin gaggawa. Dare na neman yini cikin gaggawa, yini na neman dare cikin gaggawa. Sai Allah ya ce wa shamsa, shi ya halicci rana, wal qamara, shine ya halicci wata, wan nujuma, shine ya halicci taurari. Allah kuma ya yi su musakharatin bi amrihi, dukkan su Allah ya huwace su, ya hore su da umarninsa. Allah ya ce alalahul khalqu wal amru, dukkan wata halitta ta Allah ce, shi ya yi ta kuma mulkin shi. Hakanan duk wani al'amari na lura da wannan halittar Allah ne ya kaɗaita da shi. Allah ya ce tabarakallahu rabbul alamin, alherai na ubangijin talikai sun yawaita ba za su kirgu ba. Saboda haka wannan Allah, wannan ubangijin shine wanda ya cancanta a bauta ma. Saboda haka kun ga waɗannan ayoyi da muka karanta, ko shakka babu akwai ɗimbin darussa masu yawa a ciki. Mafi girman abin da suke ƙara fito mana da shi shine tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya cancanci a bauta masa koma bayan wani. Duk wani abu da aka ce maka haƙƙin Allah ne, kar ka yadda ka raina wannan haƙƙin ka ɗauka ka ba wani. Wannan haƙƙin da za ka ɗauka ka ba wani zai fitar da kai daga cikin musulunci. Idan ka mutu akan ɗaukar haƙƙin Allah kana ba wani, za ka mutu ba musulmi ba, za ka mutu a matsayin mushriki. Duk kuma wanda ya mutu a matsayin mushriki, to ko shakka babu ba zai taɓa samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba zai samu aljanna da gafara da Allah Maɗaukakin sarki ke wa bayinsa ba. Kuma idan muka lura za mu ga a cikin wannan kissa tun daga farkonta ya nuna mana, an nuna mana cewa ko da wata wato mutumin da kake ganin girmansa kake girmama shi, wannan aka umarce ka da ka riƙa girmama shi ka mutunta shi, idan ya zama yana kan wani tafarki wanda ba gaskiya ba, ba laifi ba ne kai masa inkarin wannan abin cikin ladabi.
Ka nuna masa tafarkin gaskiya. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya nuna wa baban shi tafarkin gaskiya, bai kalli cewa baban shi ba ne ba. Kuma sannan idan ya zanto cewa abin da Annabi Ibrahim yake kira zuwa gare shi alheri ne, wane ne ya fi cancanta wannan alherin sama da mahaifinsa? Ina.